موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موعودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن ذلك بركة يده فيما لمسه وغرسه لسلمان رضي الله عنه.
Yana daga irin wannan nau'i na mu'jizozin shugaba sallallahu alaihi wasallama albarka hannunsa a cikin abin da hannunsa ta taba ko ta shafa shi.
وغرسه لسلمان رضي الله عنه.
Da kuma abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dasa shi ga sayyidina Salman al-Farisi.
حين كاتبه مواليه.
Lokacin da mamallakansa suka yanka masa dukiyar fansa, suka nemi ga abin da zai biya su, su yantar da shi, ya fanshi kansa da wannan.
نعم. على 300 ودية يغرسها لهم كلها تعلق وتطعم.
Ya aka rubuta masa fansa akan
300.
Waya nake magana, wanda yake magana muna karatu.
نعم. حين كاتبه مواليه على 300 ودية يغرسها لهم.
A bisa wato tushen bishiyar dabino har guda 300 wacce zai dasa musu ita.
كلها تعلق.
Kuma kowace da sharaɗin 300 nan, dabinan nan guda 300 kowanne sai ya kama.
وتطعم.
Kuma ba zai zama ɗa ba, bayan sun kama ɗin sai sun fara yin ‘ya'ya.
نعم.
Ato ko sun so ko sun ƙi, In ma sun ƙi to Allah ya so.
Allah ya so.
Allah ya haɗa shi da gatan da ba za a yi masa wannan ƙwalelan ba. Ga shi ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala 40 uqiyatan min zahabin.
Bayan wannan kuma sai ya kawo musu zinari uƙiya 40.
فقام صلى الله عليه وسلم وغرسها له بيده.
Sai shugaba ya zo ya kawo shugaba shi kawo ce to gashi mamallaka na ga abin da suka rubuta na fansa.
نعم.
Sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Mafi tsaurin da ya gashi nan na wato ya da shan dabino har guda 300, kuma kowanne sai ya kama kuma sai ya fara zuba 'ya'ya.
نعم. فقام صلى
Irin wancan dabino fa na wancan zamani, wanda sai ka dasa dabino sai ya zama sai dai ko 'ya'yanka ko jikokinka ya zama su ne za su ci 'ya'yan.
سبحان الله. فقام صلى الله عليه وسلم وغرسها له بيده.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to tashi mu je. Ya je ce ina dabinan da kuke so a dasa muku? Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Akan ya ceci wannan mabiyin nasa, ya ceci wannan miskinin bawan Allah, ya yadda ya ɗau wannan aikin na mai dashen bishiya. Bishiya ba ƙwaya uku ba ƙwaya huɗu ba ƙwaya 10, ƙwaya 300 da kansa ya je sallallahu alaihi wasallama, ana miƙo masa yana dasawa, ana miƙo masa yana dasa, ana miƙo masa yana dasa, sai da ya dasa musu su kuma kaga ƙi ƙasa da rashin imani. Yana zuwa mahallin ai an gama, Sai a yi masa kara. Sai a ce a ai shi kenan ma, ai ba sai an dasa ba. Suka yi mursisi, sai da aka dinga miƙawa, sai da manzo Allah ya dasa dabino ɗai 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 da hannunsa mai albarka, sai da ya dashen dabino guda 300 gare su.
إلا واحدة غرسها غيره.
Sai wata guda ɗaya da aka samu wani ya riga malam masallaci ya dasa, maimakon ya miƙo shugaban ya dasa ta.
فأخذت كلها إلا تلك الواحدة.
To dukansu sai suka kama, 300 ba ɗayan nan duk sai suka kama, illa wannan ƙwaya ɗaya ita ce ta cikon 300 wacce ba shi ne ya dasa ta ba sallallahu alaihi wasallam.
فقلعها النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ma ɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya cire ta.
نعم.
Ya tsige ta.
نعم. وردها.
Ya sake dasa ta.
نعم. فأخذت.
A nan take sai ta kama.
وفي كتاب البزار.
Ya zo a cikin hadisin a cikin littafin Mallam Bazzaru.
فأطعم النخل من عامه.
Maimakon da aka saba dabino sai ya shekara shekaru aru aru bai fidda 'ya'ya ba, shi wannan da ma'aikin Allah ya dasa musu sai ya zama a shekara ya fara fidda 'ya'yan.
Gane mutum. Allahu ya Allahu ya Allahu.
Ci gaba, ci gaba.
Na'am.
Ci gaba.
Na'am. Illa tilka alwahidata.
In ban da wannan ƙwaya ɗaya, ai mun yi shi.
To Allah ga mutum. Na'am. Wa fi kitabil Bazzar fa
An yi.
Ai sake maimaitawa.
Fa'ad aman nakhla min am fa'ad aman nakhlu min amihi.
Na'am. Illa alwahidata.
To.
Maimaitawa ne.
To.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa garasaha fa atamat min amiha.
Wannan ƙwaya ɗayar da aka wato bisa kyakkyawan niyya aka yi karambanin dasawa, ba ma'aikin Allah ya dasa ta ba, shugaba ya je tsiye ta ya sake dasa ta. Ta kama ita ma a cikin shekarar ta yi 'ya'yan.
Wa atahu misla baydati dajajati min zahabin.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani wato dunkulen zinari yadda ka san wato curin kwai.
Na'am. Bada an adaraha ala lisanihi.
Bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kewaya wannan wato curin zinare, ya goga ta akan harshensa.
Na'am.
Ya sa masa albarka.
Na'am. Fawazana min hali mawalihi 40 uqiyatan.
Wannan ɗan curi da manzon Allah ya bashi saboda albarkar shafa harshen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka je aka auna aka fitar musu da wato gwargwadon wato uƙiya 40 ɗin kamar da suka nema.
Wa baqiya indahu misla ma a'tahum.
Sannan kuma irin abin da ya ba su ya ragu a hannun shi Sayyidina Salmanu, wato wata uƙiya 40 ɗin.
Na'am. Wa fi hadisi Hanash ibn Uqail.
Ya zo hadisin Hanash ɗan Uqailu.
Saqani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sharbatan min sawiqin.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shayar da ni wata kurɓa ta soyan ko garin matafiya.
Shariba awwalaha wa sharibtu akhiraha.
Wanda ma'aikin Allah shi ne ya fara sha, ya rage, sannan ya bani ni kuma na sha.
Fama baritu ajidu shaba'aha.
Hanashu ya ce ban gushe ba a duk yayin da ƙishirwa za ta kama ni sai na ji ƙoshin wannan wato garin matafiya da aka haɗa, wato kamar fara aka yi fara, kurin mu saka masa fura wannan, wato kamar fura, wato wannan farar da manzan Allah ya bani, duk sanda zan ji ƙishirwa sai na ji ƙoshin Wannan farar da na taɓa sha a wajen ma'aikin Allah sai na ji ya zo ya ƙosar da ni.
فما بريت أجد شبعها إذا جئت وريها إذا عدشت.
Eh, ba ma kishirwa ba kurin, hatta yunwa ya ce in na jin yunwa za ta kama ni sai in ji Allah ya sake komo min da ƙoshina na wannan fura da na sha tare da manzan Allah.
وبردها إذا زمئت.
Waɗannan an yi 'yan gata.
Na'am.
Ka je irin gatan da ake musu, abubuwan da ake musu, sai ka ce 'yan aljanna.
Wane mutum, gaskiya ne.
Abubuwa ne waɗanda kurin 'yan aljanna Allah ke yi wa.
Gaskiya ne.
Kaji wani mun yi a can a karatun baya.
Na'am.
Ya shekara 70, amma sai a kalle shi a ce ɗan shekara 15.
Gaskiya ne.
A ga wani ai sai 'yan aljanna.
Ai gaskiya.
Ga wani ya shekara 140, wasu sun ce shekara har 200, wasu sun ce har shekara 200, amma haƙorinsa ƙwaya ɗaya bai zube ba. Shi ko wannan gashi ya daina jin yunwa, ya daina jin ƙishirwa.
La ilaha illallah.
Sai aljanna wannan.
Ai da gaske, ai da gaske.
An muka shiga ba mu ba ƙishirwa, ba mu ba yunwa.
Allahu.
Abinda duk za mu sha na kayan shan aljanna da abinda za mu ci na abincin aljanna, duk za mu ci mu sha ne saboda marmari kawai, amma ba don ƙishirwa ba, ba don yunwa ba. Ba a ƙishirwa aljanna, ba a yunwa a aljanna, ba kuma a tsufa.
Na'am.
Amin.
Wa da Qatada ibn Nu'mani.
Shi ku sayyidina Ali kaga shi ma kamar ɗan aljanna, baya jin sanyi, ba jin zafi. Haka yanayin aljanna yake, ba sanyi ba zafi.
Wane mutum. Na'am.
Amma yanda duk kake so haka Allah zai maka da ita.
To.
In kai marmari kuma, saboda ka san mu ƴan adam.
Ne mana. Da tsarfa.
Rigiman mu ba karama bace. To yanda duk kake so haka Allah zai maka aljanna. In kana cikin aljanna ka ce kai ni wannan yanayi ya ishe ni haka, kai ina ma na ji ɗan zafi zafi haka, to sai ka ji zafin daidai da yadda kake so ka ji. Ko kuma a kai wannan yanayi ba sanyi ba zafi, kai ina ma na ji sanyi, sai ka ji sanyi yanda duk kake so, to haka Allah zai sarrafa maka ita.
Allah.
Allah ka ba mu.
Amin. Wa ata Qatada ibn Nu'mani.
Shugaba ya taɓa ba Qatada ɗan Nu'manu.
Wa sallama ma'ahu al-isha fi lailatin muslimatin.
Eh, me ya bashi? Ya bashi urjunan, ya bashi wata zarba ta dabino.
Na'am, fi lailatin muslimatin.
A lokacin da ya yi sallah a tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sallaci isha a tare da ma'aikin Allah a dare mai tsananin duhu.
Na'am.
Kuma sannan ga ruwan sama ana kwararawa.
Madiratin.
Eh.
Wa qala dalik bihi.
Ma'aikin Allah ya ce tafi da wannan zarba.
Fa innahu sayadi'u laka min bayni yadayka ashran.
Aka bashi tocila ta kumfai ku. Ma'aikin Allah ya ce gashi nan wannan zarba za ta haska maka a gabanka taku 10, a bayanka taku 10.
Wa min khalfika ashran.
A wannan ya tafa ya fi tocila.
Fa iza dakhalta baitaka.
Sannan kuma wata mujiza akan mujiza, aka bashi wani labari na gaibu. Kaga wacce mujiza ce mai zaman kanta ta haskawar zarbar dabino, sannan ga labarin gaibu, wata sabuwar mu'jizar. Sannan abin da za a gaya masa na irin musibar da zai tara a gida ɗin kuma aka kuma bashi maganin wannan abin. Kaga mu'jiza uku aka yi masa a lokaci guda.
Fa iza dakhalta baitaka fasatara sawadan.
Makin Allah ya ce in ka shiga gida za ka ga wani baƙin abu.
Fadribuhu.
Makin Allah ya ce to wannan zarbar bayan ta gama haska maka hanya kuma ce to kuma ita ce makaminka, in ka je wannan bakin abin kai ta zabga masa ita.
Hatta ya kharuja.
Har sai ya fita ya bar gidanka.
Fa innahu shaytanu.
Maki Allah ya ce shaiɗan ne yana can yana dakonka.
Fandalaka fa adaa lahu al-urjunu.
Ya tafi irin yadda shugaba ya faɗa, wannan zarba ta haska masa gaba da baya.
Hatta dakhala baitahu wa wajada sawada.
Har ya shiga gida, yana shiga kuma kamar da aka gaya masa sai ga wannan abbaki irin.
فضربه حتى خرج.
Ya dinga rabka masa wannan zarba sai da ya fice.
ومنها دفعه لأكاشة.
Yana daga irin wannan mujizozi na shugaba miƙawar da ya ga Ukashatu.
جزل خطب.
Wani wato guntun ice.
وقال اضرب به حين انكسر سيفه يوم بدر.
Ma'aikin Allah ya ce dinga kai sara da shi. A lokacin da takuba ake kai sara, shi ya yi saran, ya yi saran har takobinsa ya karye. Ya zo ya kawo kuka wajen ma'aikin Allah, ba makamin da zai ci gaba da yaƙi da shi. Sai aka ɗauko wani guntun ice aka bashi, aka ce ci gaba da yin sara.
فعاد في يده سيفا صارما.
Yana barin hannun shugaba yana shiga hannun Ukasha, sai ya komo takobi ga yawa jini na shige.
طويل القامة.
Mai tsawon kama.
أبيض.
Mai dogon baya.
أبيض.
Wato sharɗeɓen takobi.
Wane mutum?
Karka zaci wani jigari-jigarin takobi ya koma, a sharɗeɓen takobi ya zama dogo.
أبيض.
Fari.
شديد المتن.
Mai ƙarfin baya.
فقاتل به.
Ukasha je dinga yaƙi da wannan takobi.
Na'am.
Wanda ƙudura da irada a bakin ma'aikin Allah ta mayar da shi takobi ga yawa jini na shige. Wanda asalinsa ice ne.
Na'am. ثم لم يزل عنده يشهد به المواقف.
Wannan takobi na Ukasha na wannan mujiza da ma'aikin Allah ya masa bai gushe ba a wajensa, ba wai a wannan yaƙin shi kenan ana gamawa ko ya koma ice ko kuma ya ɓace, a haka ya ci gaba da yaƙi da shi tsawon rayuwarsa.
إلى أن استشهد في قتال أهل الردة.
Har lokacin da Allah ya rubuta masa shahada, ya shahada a zamanin Sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi yaƙi na ahlul ridda.
وكان هذا السيف يسمى العون.
Wannan takobi sai zama sahabbai ma sunan da suka sa masa al'aun, taimakon Allah.
ودفعه لعبد الله بن جحش يوم أحد وقد ذهب سيفه أصيب نخل.
Haka na miƙawar shugaba sallallahu alaihi sallama ga Sayyidina Abdullahi ibn Jahshin a dagar Uhudu. Shi ma ya kawo ma'aikin Allah kukan ba shi da abin da ba makamin da zai yaƙi da shi. Sai ma'aikin Allah ya ɗau zarbar dabino ya miƙa masa.
فرجع في يده سيفا.
Yana shiga hannunsa sai rikide, sai zama kan sakali shi ma.
ومنه بركته في درور الشياه.
Shiyahi ne ko shati?
شياه.
Shiyahi.
الحوامل.
To in dai akwai alhawamili to ya kamata zama shiyahu.
Eh, alhawaili.
Kuma hawamilu ko hawa'ilu?
Hawaili.
Hawa'ilu. To shiyahun kenan.
To ala gafta.
Naka ya fi kyau.
Ala gafta.
Ku bani alƙalami. Saboda aita sifa tana zuwa daidai da mausufinta.
Ala gafta.
Tunda aka ce hawa'ilu, ba za a ce ashatul hawa'ilu ba. Shatu mufradi, sannan kuma a yi masa na'ati da jam'i.
Ba zai yi ba.
Ba a yin haka.
Lallai.
Sai dai mufradi kai masa na'ati da mufradi, jam'i kai masa na'ati da jam'i. Da haka nan shiyahun ya fi daɗi.
Na'am.
Amma ba zan yi saurin sokiya ba. A dai gefe na rubuta. Nasa tunda ni anan dururi shati ya sa, sai a gefe na sa ashiyahi.
Kuma bai siffanta ta ba? Bai siffanta ta ba a gaban shatin?
Malam Siddiqu, ba sifar da na gani a nawan ne nake gaya maka haka ba? Ai ya sifanta shine ni ma yanda ya sifanta maka haka ya sifanta mun. Alhawa'ilin ne a nawa.
Na'am.
ومنه بركته في درور الشياه الحوائل باللبن الكثير.
Wato ɓuɓɓugar a tumaki ko bisashe waɗanda ba su taɓa ɗaukan ciki ba, amma su ɓuɓɓugar da nono. Na shi ma wannan saɓanin al'ada ne.
Ka ƙissati shati ummi ma'abadin.
Dabbobi shi ne bisashe. Duk sun shiga. Ai ba ma tinkiya da akuya ba, har shanu. Dabbobi su ne bisashe.
Ka ƙissati shati ummi ma'abadin.
Eh, wannan ya zama daidai da irin labarin nan na Ummu Ma'abadin.
Wa a anuzi Mu'awiyah ibn Thawrin.
Wato tun da sananniya ce ba sai ya ce ma komai ba. Labarin Ummu Ma'abadi wacce ma'aikin Allah ya zo a yayin hijira ɗin nan, ya zo ya riske su babu wani abu, ta ce to sai wannan karmajajjiya, ita kuma ga ta nan ma ta kanta ma take, bare har ma a samu wani abu ko tarfe ba za a iya samu ba daga gare ta. Ya ce to in dai kin yi izini ba komai, ke min izini ni na tatsa. Ta ce a ga kanan gata. Shugaba ya gurgusa ya je ya kama hantsa, yana kama sai Allah ya cika ta da nono tunjim. A ranar duk wata ƙwarya ko wani akushi da yake gidan sai da ya cika musu shi da nonon wannan tinkiya. Mijinta ya fita ya bar gida ƙandas, ya tafi ya je ya ɗan rarumo ya karumu ɗan abin da za su ɗan dansasa maƙogwaro da harshe da shi. Ya komo duk ya gama fakan-fakan ɗin bai samu komai, sai ya zo ya tarar da gida cike da nono. Ya ce sai ke lafiya, daga ina duk wannan nonon? Ta ce kaji kaji kaji, sai ta kwashe labari ta bashi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Wa a anuzi Mu'awiyah ibn Thawrin.
Da kuma 'yan wasu awaki na Mu'awiyah ɗan Sauro.
Wa shati Anasin.
Da tinkiyar Anasu.
Wa ganami Halimata murdi'atihi.
Da kuma bisashe na Sayyidatuna Halimatu Sa'adiyya mai shayar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗannan Allah ya ɓuɓɓugar da waɗannan bisashe ko waɗannan dabbobi, duk Allah ya ɓuɓɓugar da su da nono, ya kuma shayar da bayi daga nonuwansu albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wa sharifiha.
Da tsohon raƙuminta ko taguwa.
Na'am. Wa shati Abdullahi ibn Mas'udin.
Haka na tinkiyar Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin.
Wa kanat lam yanzu alaiha fahlun.
Wadda babu wani karo da ya taɓa binta na raƙumi.
Na'am. Wa shatil Miqdadi.
Ba zancen raƙumi ake ba a nan, ko shatu ce, tinkiya, rago kenan.
Wa shatil Miqdadi.
Haka na tinkiyar Miqdadu.
Na'am. Wa min zalika tazwiduhu ashabahu siqa'a ma'in.
Wannan dukkaninsu da ya jero ya ta'adabi ya ta'adabi ya ta'adabi, saboda duk mu'jiza ce nau'i iri ɗaya, sababin ne kurin ya bambanta. Da haka duk sai ya rafke su wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, dukkaninsu wato Allah ya bubbugar musu da nono albarkacin mu'jizar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wa min zalika tazwiduhu ashabahu siqa'a ma'in.
Yana daga wancananka irin waɗannan ma'ajiz na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato
Tazwiduhu ashabahu siqa'a ma'in.
Guzurta wasu sahabbansa wato abin da yake cikin salka na ruwa.
Ba'da an aukahu.
Bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure bakin wannan salka.
Wada'a fihi.
Ya yi addu'a a cikin wannan salka.
Falamma hadaratuhum as-salatu.
Lokacin da sallah ta halarce su,
nazalu fahalluhu.
Suka sauko bisa umarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, suka buɗe bakin wannan salka.
فإذا به لبن طيب.
Sai ga ɗan tarfar ruwa da aka rage a cikin wannan salka, ma'aikin Allah ya tofiye addu'a, ya kama bakin salka ya kulle. Da suka tafi, suka wato suka ja tafiya, suka yi zango, an zo an tsaya za a yi sallah, an ce to a kawo salka, suna neman su zo su ɗebo ruwa a ɗan dansa sama ƙogaro, kuma a ɗan tattarfa a alola. A'a, a buɗe salka me za a tarar? Sai aka tarar da nono tacacce.
وزبدة.
Ga wato kumfar mai, man shanu.
في فمه.
A bakin wannan salka, ta naso ta mamaye bakin salka.
من رواية نعم.
Amin. An musu garar baki da nonon kumfai kun.
الله. من رواية حماد بن سلمة.
Daga riwayar Hammad dan Salamatu.
ومسح على رأس أمير بن سعد.
Haka yana daga irin wannan babi na irin waɗannan mujizozi, shugaba sallallahu alaihi sallama ya taɓa yin shafa a bisa kan Umairu ɗan Sa'adu.
وبرك.
Ya masa addu'a da albarka.
فمات
Ya ce Allah ya masa albarka.
فمات وهو ابن 80 فما شاب.
Sai ga Umairu ɗan Sa'adu ya rayu, Allah ya ba shi tsawon kwana ya kai har shekara 80, amma babu furfura ko ƙwaya a kansa.
Wane mutum!
Ɗan gata.
Ai da gaske. Waruya mislu hazihi alqisasi an gairi wahidin.
Arwaito ire-iren waɗannan labarai ga wani ɗaya ba ɗaya ba dan daga sahabban ma'aikin Allah.
Minhum as-Sa'ib ibn Yazid.
Yana daga wanda aka rawaci irin waɗannan labarai da gare su akwai Sa'ibu ɗan Yazidu.
Wa Madlukun.
Da Maduluku.
Wa kana yujadu li Utbah ibn Farqadin dibun.
Akwai wani turare na Utbatu ɗan Farqadu.
Yaglibu ɗiba nisa'ihi.
Wanda wato sai ya zama bayan irin albarkar da ya samu ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ya rinjayi dukkan turarukan da iyalinsa suke da shi.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح بيديه على بطنه وظهره.
Saboda shugaba sallallahu alaihi sallama ya sa masa albarka, saboda ya sa hannunsa mai albarka ya shafi, wato ya shafi cikinsa da bayansa, ya shafe shi haka, ya shafe masa shi, kuma jini ne ya zama a tare da shi, sai ma'aikin Allah ya sa hannuwansa haka sai ya shafe masa gabansa da bayansa, sai ma'aikin Allah ya shafe jinin gabansa. To bayan shafe wannan jini, tsaftace shi daga wannan datti na jini, to ashe kuma albarka ta riga ta gama mamaye shi, sai zama turare ma in ya haɗa shi duk wato sauran iyalansa wanda gashi su ne sarakan turare su mata, amma nasa turaren sai ya zama ya fi na matan ƙanshi saboda albarkar shafar ma'aikin Allah ga jikinsa.
وسلت الدم عن وجه عائد بن عمرو.
Shugaba sallallahu alaihi sallama, to ba shi ba ne ashe, na yi riga malam masallaci.
Ina. Allah ya
Ya taɓa latine jini.
عن وجه عائد بن عمرو.
Wannan Hausar ita ma sai ka zo a shafa za ka ji ta.
نعم.
Latine, latine, yanzu kun fi cewa katse. To tsohuwar Hausa ce wannan. Me ka ce ma'aikin Allah ya katse jini gabarin fuskar Ayiz ɗan Amru, to sai ka ce ya latine jini gabarin fuskar Ayiz ɗan Amru.
نعم. وكان جرح يوم حنين.
A bakin Amir Jeshi za ka ji wannan Hausa.
رضي الله عنه.
Ya kasance an masa miki a dagar Hunainu.
ودعا له.
Ma'aikin Allah ya masa addu'a.
فكانت له غرة كغرة الفرس.
Albarkar wannan addu'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa da kuma shafar kansa da ma'aikin Allah ya garin ya shafe masa wannan jini.
Sai ya zama goshinsa sai Allah ya mayar da shi kamar feci, saboda goshin sai ya dinga haskewa ƙau, yana haske irin yadda kamar doki haka za ka gan shi mai feci. To shi goshinsa sai zama mai feci amma na haske.
نعم. كغرة الفرس. ومسح على رأس قيس بن زيد الجزامي.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya taɓa shafa a bisa kan Qaisu ɗan Zaidu Aljuzami.
ودعا له.
Ya masa addu'a.
فهلك وهو ابن 100 سنة ورأسه أبيض.
Sai ga Qaisu ɗan Zaidu ya mutu a halin yana ɗan shekara 100. Kansa duk ya furfice yadda ka san auduga, amma daidai inda ma'aikin Allah ya shafa akan nasa yana nan baƙi su duk, shi bai yi furfurar ba.
نعم. وموضع كف النبي صلى الله عليه وسلم وما مرت يده عليه من شعره أسود. فكان يدعى الأغر.
Da aka sai ya zama saboda wannan mu'jiza da ma'aikin Allah ya masa, sai kuma aka dinga masa laƙabi da al'agharu, mai feci.
وروي مثل هذه الحكاية لعمرو بن ثعلبة الجهني.
An ruwaito irin wannan hikaya ga Amr ɗan Sa'alabatu Aljuhani.
ومسى وجه آخر. فما زال على وجهه نور.
Wa masaha.
وجه آخر.
Kuma ya taɓa shafar fuskar wani.
نعم. فما زال على وجهه نور.
Tun daga nan da maki Allah ya shafi fuskar wannan bawan Allah, sai zama a kullum fuskarsa haske take.
نعم. ومسى وجه قتادة بن ملحان.
Shugaba ya taɓa shafa a bisa fuskar Qatada ɗan Milhanu.
فكان لوجهه بريق.
Sai fuskar ta dinga ƙyalli.
حتى كان ينظر في وجهه كما ينظر في المرآة.
Ta dinga ƙyalli yadda in kuka fuska da shi, kuka yi arba da shi, sai ka ga fuskarka a cikin fuskarsa. Sai a dinga ganin fuska a fuskarsa irin yadda za ka ga fuskarka a madubi, saboda albarkar shafa fuskarsa da ma'aikin Allah ya. To idan ya shafi fuskar wani ta zama haka, ya tasa fuskar sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Eh? A cikin fuskarsa idan za ki duba sai ki ga ki. Ko madubi ya yi kaɗan a misalin yanda yake. Ko madubi ya yi kaɗan a misalin yanda yake. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
ووضع يده على رأس حنظلة بن حزيم.
Shugaba ya taɓa ɗora kansa a bisa kan Hanzalatu ɗan Hiziyamu.
وبرك عليه.
Yi masa addu'a ta albarka.
فكان حنظلة يؤتى بالرجل قد ورم وجهه.
To Hanzalatu fa wannan albarka ta ma'aikin Allah sai tana shi, sai zama ko marasa lafiya ne sai a dinga zuwa ana neman waraka wajensa. Sai a zo masa da mutum.
قد ورم وجهه.
Fuskar mutum ta kumbura.
والشاة قد ورم ضرعها.
Ko tinkiya hantsarta ta kumbura.
فيوضع على موضع كف النبي صلى الله عليه وسلم فيذهب الورم.
Sai a zo daidai inda ma'aikin Allah ya shafa a kansa, sai a goga in wani juz'i ne na jikin wani ya samu wata illa, to sai a goga a daidai inda a nemi izininsa, sai a goga daga kansa inda ma'aikin Allah ya shafa, a nan take sai ya warke. Amin.
ونضح في وجه زينب بنت أم سلمة.
Haka na daga irin wannan babi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi ya faruwa a fuskar
نعم، زينب بنت أم سلمة.
Sayyidatuna Zainabu yar Sayyidatuna Ummu Salamata.
نضحة من ماء.
Eh, Wani yayyafi na ruwa.
فما يعرف كان في وجه امرأة من الجمال ما بها.
Babu kana, fama kana yurafu.
To, فما يعرف كان في وجه امرأة من الجمال ما بها.
To, kwan gaba kwan baya kenan.
Haka ya saka.
Ni ana an gabatar da kanan, kai kuma anaka An jinkirtar da ita.
an jinkirta.
Ni ana wa fama kana yurafu fi wajhi imra'atin.
A ba daɗi ake magana ba.
Kai kuma naka ya ce yaya?
فما يعرف كان في وجه امرأة من الجمال ما بها.
To ni ko na fama kana yurafu fi wajhi imra'atin min al-jamali ma biha.
فما كان يعرف في وجه امرأة من الجمال ما بها.
To fa tun daga sanda ma'aikin Allah ya yayyafa mata ruwan nan a fuska fa, ba a san wata ya da Allah ya ba wa tsabar kyau ba a Madina irin ta. Allah ya kwarara wa fuskar ta kyau, ta bi duk 'yan matan Madina kyau.
ومسح على رأس صبي به آهة فبرأ.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shafar wani kan wani ƙaramin yaro wanda yake da wata illa a kansa kamar kora haka.
نعم، فبرأ.
A nan take da ma'aikin Allah ya shafa kan sai ta warke.
واستوى شعره.
Gashinsa ya tsoro, ya daidaito kansa gaba ɗaya, ya koma lub-lub da shi.
ومثله روي في خبر المهلب بن قبالة.
A ruwaito irin wannan a cikin labarin Muhallab ɗan Ƙubalata.
وعلى غير واحد من الصبيان.
Babu masahan. Haka na shugaba sallallahu alaihi sallama ya yi shafa a bisa wani ɗaya ba ɗaya ba daga ƙananan yara marasa lafiya.
والمرضى. والمرضى والمجانين.
To akwai wawi.
Allah ga tuba.
Muna ta samun ya yau karatun yau muna ta samun saɓani ba.
Na'am.
Wa masaha ala ghairi wahidin min as-sibyani.
Allah ga tuba. Sai روي في خبر المهلب بن قبالة وعلى غير واحد من الصبيان والمرضى والمجانين فبرؤوا.
To ni anawa
Allah ga tuba.
Wa masaha ala ghairi wahidin, amma wani yayin bari na ɗauka ko a kuskuren ɗab'i ne, wani zubin bakan da yake rabiya tsakanin matani da sharhin sukan yi kuskure a ciki, musamman a wannan a nushar Shehu Mulla Ali Alƙari, shi ma wa ala ghairi wahidin ɗin ne. Haka bari na ɗauka cewa wato a cikin sharhi ne ita masaha ɗin. Wa ala ghairi wahidin
من الصبيان والمرضى.
Ya yi shafa a bisa kan wani ɗaya ba ɗaya ba na da ƙananan yara.
والمرضى.
To kai kuma akwai wawi.
Na'am.
A nan kuma babu wawi.
Na'am.
To in mun ɗauka babu wawin, wato ƙananan yara marasa lafiya. In ko mun ɗauka akwai wawi, to minas biyani ya shafi ba ɗaya ba ba biyu ba na da kawunan ƙananan yara, wal marda da marasa lafiya, wal majanini da masu taɓin hankali.
فبرؤوا.
Fabari'u.
فبرئوا.
Suka warke.
وأتاه رجل به أدرة.
Bari na sa nuskha ha wal marda.
وأتاه رجل به أدرة.
Wani mutum ya zo shugaba sallallahu alaihi sallama ya kawo kuka matsalar da yake da ita, wace ita ce kayan maza.
فأمره أن ينضحها بماء من عين مج فيه.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya je ya yayyafa a mahallin wannan larura tasa wani ruwa wanda ma'aikin Allah ya tofi a cikinsa na wata idaniya wacce ma'aikin Allah ya tofi.
ففعل.
Ya ce ya je ya ɗebi ruwan wannan idaniyar, in ya je gida ya yayyafa a kan wannan larura tasa. Ya je ya aikata kamar da aka umarce shi.
ففعل. ففعل.
A nan take kuma ya warke.
فبرأ. وعن طاووس.
An ruwaito ga mallan Ɗawusu.
لم يؤت النبي صلى الله عليه وسلم بعهد به مس.
Ba taɓa zuwa wa shugaba sallallahu alaihi sallama da wani mutum ba wanda akwai taɓin hankali gare shi.
فسك في صدره إلا ذهب المس الجنون.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya bugi ƙirjinsa, face sai da Allah ya warkar da shi.
إلا ذهب المس الجنون.
Eh, face sai wannan wato shafa ta aljanu ko wannan taɓin hankali face sai ya tafi.
ومج في دلو.
Wanda duk aka zo da shi mai taɓin hankali gaban ma'aikin Allah, in ma'aikin Allah ya bugi ƙirjinsa, to shi kenan ya warke. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
ومج في دلو من بئر.
A nan ne nake hakaitar muku wata karama a irin wannan mai kama da wannan mu'jizar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, wata karama da Allah ya yi wa masoyin manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, Amirul Jeshi.
الله.
Akwai ɗaya da cikin shahararrun madihai na ma'aikin Allah a garin nan, Malam Rifai Ayagi, Allah ji kansa, ya taɓa yin wata cuta mai tsanani wacce aka ɗebe haso da shi, ya rame, ya yankwane. In ka san shi kafin wannan rashin lafiyar, bayan ya wannan rashin lafiyar ba za ka ce shi ne ba. Wata rana muna tafe da malam a mota, sai aka yi kaciɓa, sai muka haɗu da shi, sai malam shi wancan Rufa'i ne? Sai muka duba sai da ƙyar mu muka shaida, ka ce ai shi ne. Sai malam ce a tsaya. Aka tsaya, ya zo da alamun rashin lafiya a tare da shi, da ya ga malam kurin kuka yake, kuka yake. A bakin titi muka tsaya, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Sai malam ya ce yi shuru, ya ce daina kuka. Sai malam ya sa hannunsa akan ƙirjinsa sai danna haka, sai danna. Me yake faɗa, me yake faɗa, Allahu alam. Sai malam ya ce ba komai. Aka yi addu'a, aka shafa, aka sallama da shi. Samun lafiyar Rufa'i kenan. Ya komo ya murmure kamar bai wannan cutar ba, kuma sai Allah ba shi wata sabuwar ɗaukaka. Ya samu wani sabon buɗi daga Ubangiji a cikin irin waƙe-waƙensa da kuma ƙabuli a wajen masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu albarkar shugaba, ya ba mu albarkar khadiman shugaba.
ومج في دلو من بئر.
Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya taɓa yin tofi a cikin wata guga da aka zargo daga wata rijiya.
ثم صب فيها.
Sannan bayan ya yi tofin, ma'aikin Allah ya kwarara wannan ruwa da yake cikin gugar da ya tofi a ciki, sai ya kwarara shi a cikin rijiyar.
ففاح منها ريح المسك.
Sai rijiyar ruwan nata sai ya dinga ƙanshi, sai ƙanshin almiski ya dinga tasowa daga cikin rijiyar.
وأخذ قبضة من تراب يوم حنين.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya taɓa rukon wata damƙa na daga turɓaya a ranar dagar Hunainu.
ورمى بها في وجوه الكفار.
Ma'aikin Allah ya danƙi wannan danƙi tafi guda, ya Jifa da tsukonkwanin da iya danƙan nan tasa ya danƙo ta, ya jifa a bisa fuskokin mushrikai.
وقال شاهت الوجوه.
Eh, ma'aikin Allah ya watsa musu, ya ce shahatul wujuh, ya watsa.
فانصرفوا.
Ai kafin ka ce meye wannan, sai Allah ya dabarbartar da su, sai suka risba, sai suka juya.
يمسحون القذى عن أعينهم.
Eh, sai kuma suka dinga neman, kowa dinga neman kafa, me na ci ban baki ba, saboda sai ya zama ba za su iya yaƙi ba, saboda duk kowanne cikin sai ya ji Allah ya cika idanunsa da tsukon kwani. To yaƙi a makance zai yiwu? Ai dole su nemi hanyar tsira.
وشكا إلى أبو هريرة رضي الله عنه
Wato shahatul wujuh, wato fuskoki sun muzanta.
Na'am.
Fuskokin waɗannan mushrikai sun muzanta da wannan danki na turbaya. Allah ko ya muzanta sun ya cika su da wannan danki na turbaya, wanda shi sababin risbawar kafirai a wannan daga.
Na'am. وشكا إليه أبو هريرة رضي الله عنه النسيان.
Wannan mu'jiza ta yi girma.
Na'am. Wane mutum?
Saboda Ubangiji tabaraka ta'ala da kansa har sai da ya ambace ta.
Wane mutum?
Inda yake cewa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ce ya Rasulullahi, wannan danki na turbaya da kadanka ka jefi mushrikai da shi, Ubangiji ya ce wannan jifan ba naka ba ne, ba kai kai jifan ba. Ubangiji ya jibinci abin ya ce a ni ne na yi. Ce ma ramaita idh ramaita ya Rasulullahi, ba fa kai kai wannan jifan ba ya Rasulullahi, walakin Allah rama. Rabbul izzati da kansa shine ya jifa. Allahu akbar. Kuma mu a nan fiye da mu'jizar kuma girman da Allah ya fito da shi da ma'aikin Allah. Tashrifin jifan da ma'aikin Allah ya yi, Allah ya ɗauke jifan daga kan ma'aikin Allah ya ce a'a shi ne ya yi jifan, saboda tsabar girmamawa. A ce ba shi ya yi jifan ba, shi ya yi jifa duk kowa ya gani, amma saboda tsabar girmamawa Ubangiji ya girmama shi ya ce ba fa kai ne kai jifan ba, mu ne muka yi. Girman ya yi girma. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وشكا إليه أبو هريرة رضي الله عنه النسيان.
Wata rana sayyidina Abu Huraira ya taɓa kai kukan mantuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فأمره ببسط ثوبه.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya shimfiɗe mayafinsa.
وغرف بيده فيه.
Ya je ya shimfiɗe, sai ma'aikin Allah ya sa hannu.
وغرف بيده فيه.
Ya kamfato kamar yana kamfato wani abu daga cikin mayafin.
ثم أمره بضمه.
Sannan ya umarci Abu Huraira ya tattare wannan mayafi ya liƙa shi a ƙirjinsa.
ففعل. فما نسي شيئا بعد.
Wato a nan wallahu alamu.
Na'am, Allah ta'ala.
Abinda lafazin yake faɗa kenan, amma a yanzu duk sanda nake fassara muku kuma haka nake fassara muku wannan mu'jiza. Amma a yanzu abinda na ji kuma ana fassarta mun wajen da shi, wato ba kamfatowa yake daga ciki ba, a kamfata yake yana zubawa. Ba kamfata yayi kamfatar da ya ɗiba daga cikin mayafin ba, kamfata yayi ya zuba a mayafin, shi ne ya ce tattare mayafin ya liƙa a ƙirjinsa. Wato ba shimfiɗe mayafin aka yi haka, a'a, da aka shimfiɗe haka yi ya zuba, sannan ya tattare Sai ya bashi ya ce liƙa a ƙirjinka.
فما نسي شيئا بعد.
Tun daga wannan rana da ma'aikin Allah ya masa wannan mu'jiza, sai Abu Huraira bai sake manta komai, sai zama rukoda. To ya Rasulullahi, ga mu ma ga kokon mu, mu Allah ka ba mu, musamman ni dai da ban haddace Qur'anin nan ba, Allah ka bani hadda Alqur'ani. Da ni da ku duka Allah ya ba mu da haddar sunna da haddar Alqur'ani da kuma haddar ulumu na shari'a na koyarwa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu kiyayewa, Allah ya ba mu hadda. Amin.
ويروى في هذا كثير.
Amin. Ana ruwaito da abu mai dama a irin wannan babi na ire-iren mujizin ma'aikin Allah na irin wannan fannin.
وضرب صدر جرير بن عبد الله.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa bugun ƙirjin sai na Jarir ɗan Abdullahi al-Bajali.
ودعا له.
Ya masa addu'a. To ashe ni na yi riga malam masallaci ga ma kwabo da kwabo irin mu'jizar da shugaban ya yi, wacce ita ce irin wato karamar da Allah ya amirul jeshi. Gashi nan, daraba sadara Jarir ibn Abdullahi wada alahu. Kwabo da kwabo abinda aka faɗa anan shine abinda malam ɗin ya daraba sadrahu wada alahu, ya bugi ƙirjinsa ya masa addu'a.
وكان ذكر له أنه لا يثبت على الخيل.
Shi kuma shakawar shi sayyidina Jarir ɗan Abdullahi al-Bajali, wato ya kawo kukan cewa ya kasa iya doki, ba iya tabbata akan doki.
فصار من أفرس العرب وأصبتهم.
Ai da ma'aikin Allah ya masa wannan sirrin, sai ya zama wato a Larabawa ma saba misali ake da shi a wajen gwanintar iya doki, ya zama daga badokan Larabawa. Gwanayen iya doki.
ومسح راس عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب.
Shugaba ya taɓa shafa bisan kayin Sayyidina Abdurrahman ɗan Zaid ɗan Khattabu.
وهو صغير.
A halin yana ƙaramin yaro, an zo ma'aikin Allah da shi yana ɗan to ɗan diƙis da shi haka.
نعم، وكان دميما.
Eh, ga gajarta kuma gashi ba kyawun sifa.
نعم، ودعا له بالبركة.
Kamar inda ba shi bane sai mu ce kamar wani ɗan dagizgi haka.
Allah ya gafarta.
Haka aka zo da shi gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gafarta mana. نعم.
Dagizgi.
نعم.
Daga sifofi da Hausawa suke na muzanta abu, bayanin munin abu. Ba abu ba, ɗan adam ne ake, mutum ne suke sifanta da haka, wanda mara kyau, gajere, wanda ba kyakkyawa, to sai a ce dagizgi.
ودعا له بالبركة.
Ai na taɓa yi muku bayanin dandaraki ko?
Allah ya gafarta mana.
Aha. To sai ku binciko. To shi ma kamar hakan yake, dandaraki. An dukus da shi kuma ga sifar kuma ba kyakkyawa ba, mummuna sifar.
Shi wanda malaki ta a ga hoton dandaraki yau na malaki ta a ga hoton dandaraki.
Eh, shi ne malam yake faɗa, yake zankaɗar waɗannan waɗanda suka yi shishigi, suka wuce gona da iri, suka ce ga hoton ma'aikin Allah. To shi na hoton shi ne malam yake masa wannan.
To zamba.
Ya ce ‘yan uwa, dan Allah ku zo ku ga hoton dandaraki. Ga haƙoran manjagara da ƙafafun fanfalaki. Mai ƙamailar kundukuki. Kar ka gan shi ka yi amai, mai ƙamailar kundukuki.
An zuba Hausa.
Ya kamata a ce Hausa Department sun ba wa wani ya yi aiki akan wannan ƙasidar ita kaɗai, irin gwanintar Hausa da aka zazzaga.
A waɗannan baitukan.
An dai rubuce-rubuce da yawa akai. An yi rubuce-rubuce da yawa akai.
Akan ta ko?
Akan duk ma kasidin na Hausar malam.
Na Hausa na malam. Ai wannan ta cancanci a karance ta ita kadai. Ƙamaila wani ƙazamin abin ne shi ba. Har yanzu akwai masu shan tabar gari ne?
Akwai.
To wannan dagwalan na bakin masu shan tabar gari ita Bahaushe yake cewa ƙamaila.
To, na'am.
Shi ne wai kunda kuke shi wannan na hoton shi ma aka damalmale shi da zambo, aka ce wato kunda kuke nasa yadda ka san ƙamaila, abin ƙyanƙyami ba kyan gani. Ina aka ce mai ƙamailar kundukuki.
Allah ga mutum.
Wato mai mummunar kundukuki yadda ka san ƙamaila. Amin.
Wada alahu bil barakati.
Makin Allah ya masa addu'a da albarka, ya ce Allah ya masa albarka.
Na'am. Fa fara'ar rijala dulan wa tamaman.
Ai an yi an gama kuma. Ubangiji ya bulbule shi da albarka. Halittar tasa Allah ya getta ta, Allah ya sauya masa halitta, sai gashi ya zama zankaɗe ɗan saurayi. Ya zama ya ma kere sa'o'insa tsayi, da yana da gisginsa da shi, amma sai gashi zankalele da shi. Duk sa'o'insa ma ya zo ya fi su tsayi.
Faslun.
To wannan duk fa daga irin albarkatu da Allah ya kwarara mu aikin Allah kenan. Da irin yanda abin da duk yana shi ma'aikin Allah ko ya raɓu ma'aikin Allah, to wannan abu ya gama albarka.
Gaskiya ne.
Ta zahiri da ta baɗi.
Na'am.
Wani yayin ta kan addu'a, wani yayin ta kan shafa, wani yayin ta kan bugu, haka haka. Wato duk motsi ma na ma'aikin Allah wato ambaliya yake da albarka.
Allah.
Kwarara albarka yake, sheƙa ta yake, zazzaga ta yake. Allah ka sheƙo mana albarkan ma'aikin Allah, Allah ka kwararo mana albarkan ma'aikin Allah, Allah ka bulbule mu da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsumbula mu a cikin tekun albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Amin, amin, amin. Amin.
Faslun.
To ma iya shiga? Alhamdulillah.
Na'am.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya
dabibi wa hakimi
ajirni min an-nirani ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله أكبر.